وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shi yake da iko da kowa da komai. Shi ne mahaliccin sammai da kasa da abin da ke tsakani. Shi ne mahaliccin talikai baki ɗaya. Yabo da godiya su ƙara tabbata gare shi da ya kaddara rayuwar masu rayu bayinsa zuwa wannan wuni da muke ciki. A yau muna 8 ga watan Ramadana. Hijiran ma'aiki a bana shekara 1442. Kuma alhamdulillahi ba mu gushe ba, muna ci gaba da tafsiri a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ma'ida. Jiya mun yi karatu mu muka kwana a aya ta 83. Yau muna tashi a aya ta 84, kamar yadda kuka ji a malam ya karanta. Kuma alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu, musamman abin da ya shafi Yahudawa. Sai ya ce, wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqq. Su Yahudun da suka yi imani da Allah, da sauran Nasara da suka yi imani da Allah, suka ce, to, me kuwa zai hana mu a ce ba za mu yi imani ba da ainihin wahayi da ya zo daga Allah, wannan da ya yi, wato wahayin da ya zo gare mu daga Allah, me zai hana ba za mu yi imani ba da gaskiyar da ya zo? Ma'ana gaskiyar da ya zo shi ne Alƙur'ani mai girma. Ai kaga sun riga sun yi imani da littattafai da suka wuce. To me kuwa zai hana su ba za su yi imani da Alƙur'ani da aka sauko ba yanzu? Kaga nagari kenan. Sai suka yi kalmar shahada suka musulunta. Aka zama ɗaya. Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin. Alhali kuma muna sa rai, muna roƙo, muna kwaɗayi an yadkhulana, Allah Ubangijinmu ya shigar da mu tare da wanda Allah ya yarda da su a cikin aljanna. Wato kenan Allah ya amintar da su, ya shigar da su ainihin benaye na aljanna kamar da zai shigar da bayinsa ibadur rahmanu salihin. To a tun da sun yi kalmar shahada, mutum ya yi kalmar shahada yanzu, ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah," sai ya shiru, ya rai ya ɗauke, wannan ɗan aljanna. Wallahi, ɗan aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Patient guda biyu suna kwanciya a biyu. Ɗaya musulmi, ɗaya kuma ba musulmi ba ne. Sai aka zo bisa ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a lankwanawa ainihin wanda aka ga wato yana ya shiga gigicewa na rai zai fita. To a rinka ce, ka rinka ce la ilaha illallah. Sai ana gaya wa wannan ɗin da ya kai gargara. Yan uwa suna ce ka ce la ilaha illallah. Shi kuma yana ce, ku bar ni kawai, ba ku san damuwa ta ba, ku bar ni kawai. Sai shi arnen da ke tare da shi sai na ce la ilaha illallah. Da ya kama sai rinka la ilaha illallah. Wannan kuma ya shiga yana ihu. Wannan arne kuma ya shiga yana la ilaha illallah. To, sai dai kawai an bar wannan ga Allah. Don ba iko da za mu ce a ba mu gawar Fa asabahumullahu bima qalu. Allah madaukakin sarki, wannan kalamai da Yahudu suka musulunta tun suna cewa me zai hana mu ba zan mu imani da Alkur'ani ba, kuma suka yi imani da Alkur'ani. Allah madaukakin sarki yana saurara abin da suke faɗa. Sai Allah ya ce fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah ya sakanta musu da abin da suke yi furishi yake fitowa daga bakunansu. Da me ya saka musu? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya saka musu da aljanna wanda ƙoramun ruwa suna gudana ƙarƙashin benaye na aljanna. Akwai korama ta ruwan rai, akwai korama ta ruwan giyan aljanna. Don haka musulmi ko da ya zama mutumin kirki, yana tsaye da salloli, yana tsaye da komi, sai ya zama ba shi da wani aikin sabo sai giya. To in har ya cika yana kan shan giyan nan, kaddara abu yake sha, to Allah zai haranta mashi giyan aljanna. Na ga hadisin a wani wuri. To kaga wanda aka haramta mashi wani nau'i daga cikin abin daɗi na aljanna, ai kaga wannan ya shiga uku. Allah ya kare mu. Allah ya ce zai sakanta musu da gonaki na aljanna khalidina fiha. In suka shiga aljanna kuma khalidina fiha, suna masu dawama ciki. Kaga duniya ba ce khalidina ba, an ce gidan jaraba ne. Bini bini suka ga a ce kana labari kuwa, wallahi wani kwana ya ƙare. Bini bini kana labari kuwa, wance ai kwana ya ƙare. Amma da zarar ka bar duniya ka koma kana farin ciki, aka yi maraba da kai, aka nuna maka benenka, in ka shiga har abada ba mutuwa kuma. Allah ya haramta wa yan aljanna mutuwa. Eh, Allah ka ba mu aljanna. Ya ce zalika jaza'ul muhsinin. Aljanna ita ce aka yi ishara zalika, wato wancanin na aljanna da aka nuna, ai jaza'al muhsinin, sakamako ne wanda ya inganta. A ce an baka jin daɗi kuma har abada. Eh, wannan duniya ma da za a gaya mutum ƙarara a ce tunda ka zama Alhaji, ka zama mai arziki, kai da dandanan talauci kuma har abada. Ma'ana har mutuwanka, ya ka ga farin ciki? A ce an ba shi garanti ba zai talauta ba kuma. A gani ba dawama, amma wanda zai yi murna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya mutane uku. Ku tausaya wa tajiri wanda da yana alheri da dukiyarsa, sai ya zo ya talauta don jarabar Allah ta hau kansa. Ya ce ku tausaya masa. Na biyu fa, ya ce ku tausaya wa shugaba wanda ya taɓa shugabanci ko gwamna ko shugaban kasa, sai ta Allah ta same shi, sai ya zama ya lalace, kuma dama ya kwatanta adalci a lokacin da yake wannan shugabanci. Ya ce a tausaya masa. Na ukun fa, ya ce ku tausaya malami a ƙarshen zamani, yadda malami zai zo yana wa'azi, duk kuma kewaye da shi duk taron jahilai ne. Suna shewa, yana ɗan ƙoƙari yana faɗakarwa. Zai ce malam yana wannan kawai don he has no money, shi bai da kuɗi ne. Inda da yana da kuɗi ba zai tsaya yana ta wani ɓata lokaci ba. Ku zo zo mu wuce, zo mu wuce. A ƙyale malam a wurin. To Annabi ce a tausaya malami a tsakanin jahilai. Allah ya kyautata ƙarshe.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, Allah ya ce da wa'annan da suka kafirta da kuma wanda suka ƙaryata dangane da ayoyinmu, me ya sakamakon su? Sai Allah ya hada su gaba ɗaya. Ya ce ulaika ashabul jahim. Ya ce wa'annan gaba ɗaya mazuwa wuta na jahim. Kun ga wuta akwai jahannama, akwai jahima. Wato jahima ita ce uwar wuta, domin Ce wuta mai cin balbal. Eh, ita ce jahim. Amma jahannama mai radadi ne kawai, ƙuna ne kawai, ka rasa inda zaka sa kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh, to suna nan har kashi takwas gidan wutan. Sai akwai mai ɗan dama-dama, an ce mai ɗan dama-dama ma shine jahannama. Eh, shi ba balbal ba ne, amma jahim shine uwar wuta. Allah ya kare mu. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya yi kira ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kada ku haramta halaliya wanda Allah ya halalta muku, kar ku ce ya zama haram. Kamar mutum ya tashi ce shan madara haram ne, waye ce? Kaga wannan ya shi shige. To Yahudu wai don a nuna da manya-manyan fastocinsu da sauransu, sai su ce kada ya abu kaza, kada ya abu kaza, su haramta wa mutanen su abin da Allah ya halatta. To sai Allah ya karyata wa'annan shugabannin nasu suke haramta masu na halaliya da Allah ya ba su. Don ba mu so mu kase tafsirin ne, da in mun je tafsirin duk abin nan sharhi duk za ku ji wannan. Wala ta'tadu, kuma Allah yana jan hankalin Yahudu hannu. Wala ta'tadu, kar ku wuce gona da iri a wajen haramta abin da Allah ya halatta. Ku dage a kai kamar kuna ainihin wato fito na fito da Allah. Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku wuce gona da iri. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Lalle ku kwana da sanin cewa shi Allah baya son masu wuce gona da iri. Wannan an ji hankalin kowa kenan, kada mutum ya tsananta. Ko wani abu ka ce haramun, ko wani abu ne ka ce haram, kuma ba ka da majingina, to ba daidai ba ne. Ko kuma kowane abu halal ne, ko wani abu ba komai wannan ba ko, kuma ba ka da majingina, wallahi ka cuci bayan Allah. Mun ja hankalin ladan, musamman yanzu da ake a watan azumi, sai aka yi wata kalanda. Akwai namu na Ahlus sunna. To amma idan ka bi kididdigan kalanda wanda an riga an yi kamar wata 6 ko shekara ma, to ladaninmu zan ce ba ladan ba, sai su dogara da wannan kalanda ɗin. Da sun ga daidai ya yi Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai ga mutum sai ya ce bani dabino nan, sai ya jefa baki tun rana ba ta faɗi. To wannan ladan ya shiga uku wallahi. Ba shi ya jawo ba, duk wanda ya ci abinci a wannan ranar za a raba ladansa duk gaba ɗaya da wannan bayan Allah, sai a ɗauka laifukan su a kife mashi. Shi ne muka ji hankali wani ladan Malam Ibrahim ya ce, "Baba, to yanzu na riga na yi wannan kaso ya zan yi?" Na ce ka yi istighfari. To, kaga ladan mu sai su hatara. Wallahi Allah yana canjawa. Lokacin da Bature zai yi kalanda, da yawa mu kaga ba mu karanta tarihi mai zurfi ba. Amma mu tun da muka karanta tarihi na musulunci, Islamic history, to dole in za ka yi tarihi na musulunci, to sai ka taɓo tarihin wa'ansu ma daban-daban. In ba haka ba, ya za a ce kai ka zama malamin jami'a? Dole ka nema. To mun samu yaƙinan lokacin da Turawa za su kafa kalanda wanda muke bin nan, January, February, March, April, May, June, July, August, September.
Wai an haife shi a lokacin sanyi. To in aka haife shi a lokacin sanyi, muƙaddara haka ɗin ne. To lalle ne sanyi ya rinka zuwa daidai wannan lokacin da aka haife shi? Ina, ina Allah yana canjawa. To yanzu ga misali, har zuwa yanzu muna cikin zafi, muna cikin April. To saboda haka wannan kirdado da suke yi, wannan kirdado ne kawai, babu yaƙini a ciki. Don haka duk kalandan da za mu yi shi, duk ma ya zauna kan kirdado. Don ba wanda ya san yaƙini. Allah yana iya jinkirta rana kar ta faɗi da wuri. Da ikonsa, don tafiyarta da yardansa ne. Yana iya kuma ya jinkirta rana kar ta fito daga yamma. Kuma ranar kuma daga yamma ta fito. Sai ya ce, to ai ni ma abin da nake faman tunani kenan. Wa'ansu birane an sa robot masu kamar mutane da bulalansu. Sai su bi ka da bulala, kai kana tsammanin yara ne, wallahi roba ne.
Da bulala ma.
Da bulala suke bin ka, don ana monitor nasu daga wani wuri. Sai ka ga kawai roba ya bi ka, mutum ne fa. Ya shwaɗa maka mari sai ka gudu. Inna lillahi wa inna. To bai san yadda rai yake ba. Kai kada in ɗauke ku mu bar kuma tafsiri. Don akwai shekarar ma da aka tsaya, aka tara malamin Misra gaba ɗaya, cewa a gane ina ne rai take zama a jikin ɗan adam. Ka ji ko? Da suka je da iliminsu da zurfinsu, sai wa'ansu suka ce rai fa a nan goshi take. Aka ce babu. Suka ce rai fa a zuciya take. Sai aka ce, to in rai tana zuciya, yaya ake dasa mutum zuciya? In a cire zuciya kuma a dasa wani zuciya. Kai ba wurin rai yake ba. Duk su buga, wallahi ba su iya ganowa ba. Kuma wannan shekaran wata mace ne ta ci jarrabawar, aka ba ta lambar yabo har da waƙa. Cewa ba wanda ya san inda rai yake sai Allah. Ci gaba.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na'am. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Allah madaukakin sarki ce ku ci daga abin da aka azurta ku da shi na halal kuma mai tsafta, babu wani kazanta ciki, ba giya ciki, ba mushe ciki, babu komi. To ku ci daga irin wannan abincin da Allah ya baku na halal, wato wanda bai jirkita da wani abu ba, babu wani gugubin wani abu a ciki, da abin da za ku sha da abin da za ku ci, ya zama shine halal kuma mai tsafta. Wattaqullaha, ku zama kuna jin tsoron Allah fi jami'il umurikum, ku zama masu tsoron Allah cikin dukkan al'amuranku gaba ɗaya. Kuma ku zama kuna ittiba'in li ta'ati rasulillah, ku zama kuna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saba wa ainihin shaiɗan da yake ziga mutane a zuciya, ya karkatar da su zuwa ga saba Allah, to ku saba masa. Ku yi imani da Allah, allazi antum bihi mu'minun. Ku yi imani zuwa, ku dogara zuwa ga Allah wanda tare da yin tauhidi na Allah, shi yasa aka kira ku muminai. Da ba don tauhidi ba, ba yadda za a kira mu muminai. Don haka an ware mu daban ne. Wanda duk ba musulmi ba, ba mumini ba ne. Kai, a cikin musulmin ma, ai daraja ce, hawa-hawa ne. Za ka iya ka zama musulmi kawai shi kenan. A je a hankali. Amma wallahi sai ka yi da gaske ka zama musulmi mumini. Ai matsayi ne na daraja. Kaga manzannin Allah duk gaba ɗaya muminai ne, kuma musulmi ne. Tunda kaga annabin Allah ba dukansu Manzanni ba ne, amma kowane manzon Allah annabin Allah ne. Amma duk annabawa na Allah, har Allah yana gaya annabi ce annabawa da na aika da su a cikin al'umma suna da yawa, mun gaya maka wa'ansu, a wa'ansu ma ba mu faɗa maka ba. Kaji ko akwai wanda mun ka baka labarin su, amma wasu mun yi shiru ba mu gaya maka ba. Manzon Allah ma kenan, shugaban dukkan halitta. Saboda haka miƙa wuya zuwa ga Allah kawai shi ne a gare mu. Ci gaba.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. وكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
La ya'khudhukumullahu bil-lagawi fi aymanikum. Allah ya ce ba zai kama ku da laifi ba a cikin rantse-rantsen ku da kuke yi na jeka na yi. Bil-lagawi, wato rantsuwa na jeka na yi shine in ce, Malam Bako, ina zuwa? Yace wallahi za ni kasuwa. Malam Ibrahim, ina ka fito? Wallahi daga kasuwa na fito. Wa ce ce wallahi? Amma ya rantse. Shine lagawi. Komai ka akwai wanda duk abin da zai fara ce wallahi. Wallahi na huta. Wallahi na tashi. Wallahi na gan shi. Ba sai ka tabbatar ka gan shi, sai wallahi na gan shi. To irin wannan rantse-rantse da suke fitowa a bakunan mu, mun gode Allah. Sai Allah ya ce, la ya'khudhukumullahu bil-lagawi. Allah fa ba zai kama ku ya hukunta ku saboda kun yi rantsuwa irin wannan rantsuwan ba, wanda ta riga ta saba da baki. Da ba haka ba, to shi ma sai mun tsaya mun yi kafara. Domin duk wani, sai mun tsaya mun yi kafara. Fi aymanikum. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtum aymanakum, aymanakum. Yace inda Allah zai tsaye muku hukunci akan rantsuwa, shine rantsuwa da kuka yi shi tsakaninku da Allah kuma kan karya. To a nan ne fa hukunci ya hau kanka. Kaga alƙali a cikin kotun musulunci, idan aka ga mutum shaidan da ya bayar ya ce shi zai rantse, ba shi ya yi abu kaza ba. Alhali kuma alƙalai sun hango cewa kai, rantsuwan nan za ta ci wannan bawan Allah. Don ainihin shaidun da suka fito sun bayyana kai shi ya yi wannan abu a iyakan sanin ɗan adam, amma shi ya ce a tatar ba shi ya yi laifi. To in a kotun musulunci sosai ake yi, sai a ce to yau Talata, kana da dangi? Ya ce yana da dangi. Kana da shaƙiƙai wanda uwa ɗaya uba ɗaya? Ce. Mahaifinka bai ce yana nan. Waye waye naka? Sai ce nan. Ce to ka zo da mutum biyar ranar Monday. Ka yarda zaka yi rantsuwa? Ya ce zan yi rantsuwa. To ka zo da su ranar Litinin. To sai ya zo da wannan makusanta. In dai alƙali ne za a yi na musulunci, to sai alƙali ya kira su ya ce to ga bawan Allah nan, ga tuhuma da ake mashi daki-daki, amma ya yi musu, ya ce sansan ba shi babu ga wannan abin, har tsakaninsa da iyakar saniwarsa. To shi yasa muna tsoro, domin rantsuwa musulunci akwai rantsuwan da ake kira yaminu gamusu.
Yaminu gamusu. Rantsuwa na gamusu tana cin dangi ma gaba ɗaya. Duk zuriya ma ya ƙare wallahi. Shi ya ja muku wannan masifa. Mutukar dangin ku ne, duk za ku mutu. Ka ji wannan ya rasu, duk ba wanda zai yi sauran kirki ya, domin shi ya wakilce ku. To shi ya sa tun da rantsuwan nan ana tsoron kada zama yaminul gamusu, sai a kira shi ya ce to, ku je ku haɗa shi da Allah. To ku dangi sai ku kira shi. Wane, eh, wannan al'amari ana ga kaman da hannunka ciki. Amma in ka tabbata ba hannunka ciki, yanzu ba yadda za ka yi, in ma za a ɗaure ka ma ka je ka yi watan nan, ai yafe mana. In ma tare ne ma, ma yi tare ƙare mana yi. Zai ce wannan ni ban yi ba, ni dai zan ɗauka rantsuwa. Sai to in ya cire zai yi rantsuwa, to su wannan dangin sai su ce to wane tun da zaka rantsuwa, ka ga mu wannan inda muke zaune da kai, ka ga mu 10 ne, to Allah ne na 11. To Allah ka shaida, mu mun gaya masa gaskiya. Duk abin da zai sami ka bayan rantsuwan nan, Allah ban da mu a ciki da zuriyar mu da dangi mu da sauran mu. Haka yi. Sai ce to je ka, ka je ka yi rantsuwa. To ba abin da zai same su fa idan ya sa kai cewa shi sai ya yi wannan rantsuwan. To sai ya zo alƙali, wannan alƙali ni alƙali. Sai mu ce, "Amadu, Amadu, eh, ka shirya za ka yi rantsuwan?" Ya ce, "Eh." To mukan sa alƙali sai ya sa zo da babban gafaka, kadima, tsohon Ƙur'anin rubutun hannu, tim, sai a sa shi a cikin jaka. Wannan Ƙur'anin ne fa zaka dafa a rantsuwan, ka yarda? Ya ce, "Na yarda malam." Sai duk gaba ɗaya alƙali ce, "La ilaha illallah." Mutanen da suke cikin kotu da suka zo sauraron rantsuwa sai su ce, "La ilaha illallah," sai su ga jirin la ilaha illallah. Wannan matakai ne ko don ya samu ya yi irtija'i, ya yi nadama ce, "Kai, ni fa ba zan rantse ba." To in dai halakakke ne, duk wannan ba zai jinjina shi ba. To sai ya ce, "To ka je ka yi alwala." Ya tafi yana alwalan sai duk gaba ɗaya ɗaki ce, "La ilaha illallah." Sai ya dawo yana takawa. Wallahi wani daga wurin ma sai ya faɗi, wani ma sai ya suma. To sai ya zo yana rawan jiki. A, ya rawan jiki ka tsaya mana, ba kai kace za ka yi rantsuwa ba? Da hannun shi. Amma wani mai ƙarfin hali sai ya ɗauka Kur'ani ya ce, ya juya zuwa gabas. A ce, ka ce ka za ka yi rantsuwa, eh. Sai ka ce, "Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ban yi abu kaza ba." To sai ya faɗa har sau uku. Sai ya yi salati la ilaha illa, sai ya bar shi. Wanda Allah ya taƙaice masa. Na sha ganin mutane a ba su rantsuwa a High Court, su tara duwatsu a aljihu, suna jefa a kan duwatsun High Court. Wallahi ku ƙara min rantsuwa don iyayen ku, ƙara min rantsuwa. Kullum aikin da zai zo sai an riƙe shi. Malam, rantsuwa. A yi rantsuwa a kan ƙarya. Wani ya haukace, wani ya mutu, wani mota ya buga shi, babu iyaka. Eh?
Akaramakallahu, nan Barikin Ladi ma an yi.
A Barikin Ladi?
Barikin Ladi na lokacin canjin kuɗin Buhari. To, shi wani bawan wata baiwar Allah. Sai ta samu Inda yana aiki a banki. Sai ta ɗauki kuɗin, sai ta ce, "To Allah ga kuɗi na ɗana, ka je a canza mini." Ya karɓi kuɗi ya kai 100,000 a wancan lokacin.
Ya salam.
Shi kenan, zama, zama, zama kuɗi har ya kai shekara. To sai gyatuma ta ce ta je ta same shi, "Ɗana, ya maganan canji? Gashi an gama canji gabaki ɗaya." Sai ya ce, a shi bai san ta ba, kaza, kaza, kaza. Sai ta yi magana wa ‘yarta tana aure a nan Jos. Shi kenan sai ta aika wa ‘yar, sai ta zo. Ya sai ta kai ƙara kotu. To da aka kai ƙara kotu, Inda ya ce sam shi bai san ta ba. Shi kaza, kaza, kaza. To a taƙaice dai bari in taƙaita, shi alkali ya ba su rantsuwa kamar yadda ka yi. To ƙarshen Inda dai da asuba, Ya je zai ɗibi ruwa a rijiya. Wallahi a cikin rijiyar da asuba ya faɗi. A cikin rijiyar da kaya ta
A'a.
mutuwa sau nawa. To gida ne na akaramakallahu, gida ne babban gida irin na hayan nan wanda aka gina ba mai gidan a ciki. Kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba suna cikin gidan. Sai aka ji abu ya faɗi a rijiya. Sai suka ce, "A menene ya faɗi a rijiya?" Ko sai suka manta. Kawai to ga ƙofan inda dai an tokare haka. To shi mai yawan sallah ne da asuba. To lokacin da ya je ɗin, maimakon ya jawo ruwan, to ruwan ne kuma ya ja shi ya faɗa.
To kaga ya yi hasaratun na duniya babu, na lahira babu. Ai gara ka zama talaka ko ka zama wani abu a duniya, amma da ka mutu a zama ana maraba kai ka gidan aljanna. Tun da dama gidan jaraba ne. Allah ya taimake mu. Ci gaba ma. A muna cikin wannan. Sai Allah maɗaukaki in sarki ce la ya'khudhukum Allahu bil-lagwi. Haka ne ya koshi da wuri ba to irin shi irin shi. A zuba wanda ba sa koshi da wuri. To ka ba su abin da za su ci sai sun ce sun koshi har sai sun yi geza. Mutum 10. To in kai wannan min ausat ma muna kuma ku ba su abinci, abinci isasshe mai kyau na abin da ku kan kuma in kun ci kun ji daɗin shi. Oh, menene? Kiswatu, kiswatuhum. Ko kuma ka siyo masu shadda wanda ya kai shadda. Uwa ya masa irin rigan da yake so. Ce ni na saba sa babban riga wallahi sai da jamfa. To a yi masa. Wani ce ni riga da jamfa a yi masa. Ka suturta mutum 10. To kaga wannan ya wuce. Aw tahririn rakabatin, ko kuma a zamanin da akwai baiwa ko bawa yana bautawa kamar da aka yanta Bilal. Kaga yana cikin bauta sai Sayyidina Abubakar ya biya kuɗi aka ba shi yanci. To duk wannan shine ya zo ya zama wakilin baƙar fata a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka yanta ainihin bawa. Faman lam yajid fa siyamu salasata ayyam. Wannan ma shi yafi yawa. In mutum ya buga baya da abin da zai ce da katai, kuma baya da kuɗin da zai yanka yarurruka ya yi wa mutum nawa ya riga, to sai ya yi azuminsa na kwana 3. Wannan ma fi yawa cikin mu. Ina tsammani a nan ma za a samu da yawa wanda sun yi wannan. Kamar mutum ya ce wallahi tallahi ni in shiga gidan wani wallahi ta ƙare. Ko kuma nema abu a hannun wani wallahi ta ƙare. To sai wani ya zama Allah ya canja shi ya zama mutumin kirki yana komi. To sai ka yi azumin kwana 3 sai ka mingilin da shi ka koma wajen shi. Ka ci gaba da sha'ani kawai ba abin da zai same ka.
Allah.
Wannan rantsuwan ta tafi. Zalika kafaratun aymanikum. Wannan shine tuba dangane da ainihin wato rantsuwa da kuke yi. Idza halaftum, haka ne ko? Idan kun rantse. Wa hafazu aymanukum. Kuma ku kiyaye fa, ku kula sosai da rantse-rantsen ku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Da haka Allah yake bayyana muku dalla-dalla dangane da ayoyinsa la'allakum tashkurun. Ko ku za ku gode wa Allah. Inda an bar ku sai ku je ku aikata abin da za ku halaka. Amma sai Allah ya ba da maslaha.
Allah.
In ka yi rantsuwan kana so kuma ka yi abin, to sai ka yi azumin kwana 3. To ya halatta maka yin wannan abin.
Allah.
Ko aure ne ko mami, matan nan na rabu da ita wallahi na san saki ɗaya na yi mata amma ni har abada ba ni ba ita. Sai wani juyi ta zo na Allah daban-daban. Sai Allah ce wa ne ka yi haƙuri duba 'ya'yan da kuke tsakani ba dan ta ma ba wai saki uku ka yi ba. A to ai na riga na yi rantsuwa ce a to ka yi azumin kwana 3.
Allahu Akbar.
Shikenan sai ya yi azumin kwana 3 sai uwar yaya ta dawo.
Allahu Akbar.
Duk wannan. Kun ga akwai rahama a cikin musulunci.
Ƙwarai.
Wallahi babu abin da aka sananta musulmi sai dai ya sananta da kansa. Kowane abu Allah ya ba da mafita. Da kamar.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku wa'anda suka yi imani, innamal khamru wal maisir wal ansar wal azlam rijsun min amali shaytan. Lalle kun gani, innamal khamru, kun ga giya, an kira ta da sunanta. Kun ga giya, wal maisir da shasha, wal ansabi da kibau, ko kuma tsayawa wa gumakai irin wasan gargajiya, wa azlamu da refu wanda ake yi, kuna gan shi kama a reniya, a ce ga rago wanda ya bayar da kaza zai ci ragon layya, kana ga kama a gani wanda babban abu shi ma azlam rijisun min shaytan, Allah min amali shaytan, ya ce kazanta ce min amali shaytan, daga ayyuka na shaytan, daga aikin shaytan, duk da shasha da duk kowace irin caca. Da shi nan Allah an faɗa su daban-daban daban. To gaba ɗaya al'amari ne na shaidan. Fajtanibu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku nisance shi, ku guje mashi, la'allakum tuflihun. Dan tabbas in kuka guje mashi za ku rabauta a wajen Allah. Allah zai yi maku albarka, Allah zai canja maku hanyar arziki mai sauƙi. In dai ka bar abin don Allah, to Allah ba zai bar nashi haka ba. In dai saboda Allah ka bari, to wallahi tallahi ka ba kaman ka ba Allah rance. Saura ka jira kawai. Man zal ladhi yaqridu qardan hasana. Fa'ida. To waye zai bai wa Allah rance kyakkyawa in Allah ya tashi rama masa ya ninka, ya ninka, ya ninka? To na tsoron Allah ne. Ko da mutum ne kare shi ƙasa da kai, za ka yi ka kama shi maka mimmishe shi, sai ka ce to ai ba komai. Shi bai san wannan ba ne, amma ni na roƙi Allah kawai na bashi da Allah. Eh? Ko Allah ya baka wata mu'ujiza irin na annabawa. Don akwai a cikin mu akwai wanda wallahi in suka roƙi Allah ko ya Allah yana amsa. To kada ka saki wannan addu'arka akan wannan mutum ya lalace, ka ji tsoron Allah. Ai Allah ne ya azurta ka da wannan da ire-ire irin wannan. Ci gaba mana.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Ka ji hikimar a Qur'ani, Allah ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa. Yace wato shaytan ne yayi nufi ya jefa ainihin gaba da adawa a tsakaninku, wal baghdha da kuma fushi da juna, fil khamri. Shi yasa aka zo da giya. Dukkan wanda ya lizumci shan giya, to wallahi babu amana gare shi, kuma babu zumunci da shi, kuma babu cika alkawari da shi. Mashayi ai wato lalacewa, in dai ba wani tarko da shaiɗan ya taɓa samu mai ƙarfi a zahiri irin na giya, babu shi. Kagan dan giya, kaga baya kunyan surkuwarsa, baya kunyan kowa. Babansa ma sai ya taka kar ya wuce, Allah ya ce Allah sarki baba. Baba an gama rinka ɗan ja da baya. Saboda haka giya ba zai kai ka ka aikata abin da ma ba ka tsammani. Kuma in ta ɗauke da za a ce maka wane ga abin da ka yi, ce wallahi ban sani ba. Kuma gaskiya ke ga bai sani ba. Domin ta ɗebe hankalinka.
Kada dabba daidai ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal maisir. Hakan nan ma don Allah matasa ku guje wa shasha. Shashan yana bullowa iri-iri. Yanzu ana yin shasha na handset ɗin nan na turawa. Har ka ci moto, ka ci mai maka dare ɗaya na kari bature. To duk wannan in kai musulmi ne ba ruwanka. Ka jira na Allah kawai. Ka takaita akan na Allah. After all ma duniya ma guda nawa ne? Ai wanda sun yi arzikin ma yanzu ran nan mun tsaya daga terminus wannan da ake kira wai uwar tabbu har ya dangana da gadan Bauchi. Magidantan nan gaba ɗaya kan wannan titi duk sun koma ga Allah. Amma ai da ba nufin su kenan ba. Ba su samu su more ba. Saboda haka mutum wallahi babu lalatacce ni a wurina. Babu lalatacce kamar mashayin giya a cikin al'umma, musamman musulmi. Allah kare mu, Allah ka kare matasan mu. Wa yasaddukum, kuma giyan yana kange ku an zikirillah, ga barin an su limamin mu albarka. Wallahi da gidan giya yake yi, Allah ramma ne fa, kuma ya je gidan giya sai ya kama, sai ya zo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam. A gidan giya. A'a, amma kun san wani abu mamaki? Allah ne mai shirya da bawa. Iyayen suka tashi da addu'a, sai Allah ya amsa addu'arsu. Kuma sai ya zama mutumin kirki. Da muka kafa ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sai zama su ne ɗan gaba, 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 gaba. Limamin yana ɗaya daga cikin limamin mu ko na ɗaya, ko na biyu, ko na uku da muka fara samun masallaci a nan garin Jos. Ba tona asirin mutum, yana nan da rai har yanzu. Ya tuba tuntuni. Da can yakan ba da labari, Malam Ismail Idris bin Zakariya ya ce, "Kar ka ƙara yarda. Domin idan kana yin abu a ɓoye, ka zo a cikin farfajiya ko a wani majalisi, ka zo ka bayyana wannan, to sai an yi maka hisabi a kai. Amma in dai kana yin laifin ba wanda ya sani." To yanzu da kuka ji wannan wa'azi, in akwai su a cikin mu, yanzu kun wa'azantu abin da Allah yake cewa. Yanzu kun hannu ga barin wannan aikatan, in akwai yi zan ce bala. Faɗin tare. Mun hannu, Allah ya kare mu. Allah ka kare mu daga shan giya. Allah ka kare mu daga shan ƙwaya. Allah ka kare mu daga duk abin da zai jawo maye. Allah ka kare mu. Ka kare mu, ka kare 'ya'yanmu. Ka kare mu, ka kare dangin musulmi a duk gurin da musulmi suke. Ci gaba.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasula. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadaru, kuma ku yi hatara. Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya ga barin wannan gargaɗi da aka yi maku, fa'alamu, to lalle ku kwana da sani, annama ala rasulina albalag. Mu dai iyaka abin da muka yi muku wa'azi, ko ku karɓa ko kar ku karɓa, Allah ya ce mu bisa ga manzonmu zai ci gaba da isar da sako. Sai yara su yi masa wa'azi. In Allah ya cusa imani, sai ya yi nadama, sai ya zama mutumin kirki. Sai ku siyo masa sutura, kar ku bar shi haka ba. In macin goro ne, ku tara mashi goro. Eh, sai ya ce to shi kenan, an bar komai kuma. Allah shirye mu. Ka gani, in yaro ne kuma ya lalace, to a bi shi. Kada ya yi wannan. Wane, shekaran jiya na kira ka, jiya ma na kira ka. Tun da ka ki ji, to ba ni ba ga kai, Allah tsine maka. Ba a yin haka har Wa ahsinu, to sai ku zama masu kyautatawa a cikin duk abin da za ku yi, ku kyautata. Kada a same ka da ainihin wato siffa na mugun mutum. Cewa wani mace, a wani mugun mutum ne ma, kana gan shi ai zuciyarsa ba kyau. To wannan ya samu wannan siffa, kuma in ya mutu sai ce, "Allah ya raba duniya da fitina." Kaga wannan ya shiga uku. Domin shaidan mutane shaidan Allah ne. Saboda haka, ahsinu, ku zama masu kyautata. Wallahu yuhibbul muhsinin. To Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sanya mu cikin masu kyautatawa. Allah muna roƙonka ka gafarta mana kusakuranmu. Allah, a wannan wata akwai wanda Allah ya zai ayyana su sun zama yan aljanna, kuma har abada sun zama yan aljanna. To Allah ya sa da mu a ciki. Idan Allah ya ayyana mutum ya zama dan aljanna, wallahi ko da yake zina ba zai ƙara zina ba. Wallahi ko yana shan giya ba zai ƙara shan giya ba. Wallahi ko yana sata ba zai ƙara sata ba. Don ba banza ba ne da Allah ya ayyana shi cewa wannan yana daga cikin nasu zai shiga aljanna. Kuma wannan garanti Allah yana bayar wanda ya so a cikin wannan watan. Sannan a watan Ramadana, Allah shine watan kididdiga na bayin Allah gaba ɗayan duniya. Wada, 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 wa. Allah ya ƙara mashi shekaru da tsawon kwana, ya ce da wani, da wani, da wani. Dawa, dawa, dawa. Allah ya tauye masa shekarunsa da wani, da wani, da wani. Wani a rage mashi, wani a kara mashi. Da haka ma arziki. Shekaran nan mai zuwa bayan Ramadana, shekaran arziki ne na wasu bayin Allah da wani, da wani, da wani, da wani. Saboda haka in shekaran arzikinka bai zo ba, wallahi bayan za ka samu arziki. Amma in shekaran arzikinka ya zo, ba ku gani ba lokacin da ake fari da sauransu, wannan shekaran da ake fari, wasu kuma shekaran arzikinsu. Saboda haka Allah shi ne mai komai. Babban abin da kawai tudun na tsira shine mutum ya takaita akan abin da Allah ya ce a yi, sai ka yi gwargwadon halinka. Ma amartukum bihi fa'atu bihi mastata'tum. Amma don Allah ya ce, ni abin da na umarce ku da shi, to ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Kun ga na ɗaya kenan? Ya ce, wa ma nahaytukum bihi fantahu. Annan bai ce mastata'tum ba. Abin da na hane ku na cewa Allah ya hana, to idan na hane ku, ku hannu kawai. Ba dan dama dama a wajen hani. Amma a wajen aikata aiki, ko zai yi daidai karfinsa. Idan zan yi tashi ina nafila 10, bayan mun yi asha mun yi komi, in tashi ƙarfe 3, in yi raka'a biyu ko raka'a huɗu, in zauna roki Allah. Wani yana barci a lokaci. Zama zuma ɗaya? Eh, babu. Wani ya fi wani. Saboda haka wannan don Allah a rinka raya dare. Ko raka'a biyu ka samu kafin a kira sallan asuba, ka samu ka yi raka'a biyu. A sa ka a lissafi na masu kiyamun laili. Kar ka jira wai sai wanda muke yi lokacin da ba azumi ba, kamar raka'atayil fajiri, sai shi zaka yi da sallan asuba da sallan azahar. Eh, wannan yana da kyau, amma ka ɗan ja gaba. Ka rinka nafila. Ka yi nafilanka aƙalla raka'a huɗu. Ka yi biyu, ka yi sallama, ka yi biyu, ka yi sallama, kafin a sai da azahar. Bayan an yi azahar, kar ka yi sauri sauri, kar ka ce lokaci, a'a, ka tsaya ka yi hudun ma. To in kana yin wannan, kafin la'asar ka yi biyu ko huɗu. Kuma ya zama babban rabonka, ya zama tun da watan ya kama har watan ya ƙare, jami'i bai wuce ka ba. To wallahi tallahi ka gama samun komai. Bai wuce ka ba. To Allah ya taimake mu. Saboda haka lokacin na musabaka, watan Ramadana ba, na musabaka ne ga mu'minai. Abin da kai fa ka same shi fa, abin da ka rasa ka rasa fa. Wa fi zalika falyatanafasa mutanafisuna. Don haka sai a yi gwagwarmaya, kowa ya yi ta ƙoƙari. Don haka ka Ya halarci wannan tafsirin ranar cikin wata. Allah kai ka fi sanin yawansu. Kowan shi da bukatun Allah ka biya masa. Kowan shi da damuwarsa Allah ka yaye masa. Kaga akwai mala'ika kuma da ke kusa da ni. Shi kuma yana ce walaka mislu zalik, walaka mislu zalik. Kai ma an baka kamar haka. Kai ma an baka kamar haka. Allah ya taimake mu. A malamin mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka albarkar da kake sassaukarwa cikin wannan wata, Ubangiji ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda za ka ba su. Ubangiji Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda za ka yi marahama, ka ji kansu, ka gafarta musu, ka kuma ‘yanta su. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan babban malami da ya karantar da mu, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi, bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ahalinsa Allah ka ƙara musu shiriya, ka musu albarka. Allah ka raya gidansa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka jibinci al'amuransa bayansa. Ubangiji Allah, muna roƙonka ainihin wannan unguwa mai albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Allah muna roƙonka matasan cikinta, Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu hazaƙa, ka ƙara musu albarka, ka musu buɗin alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka dattawan cikin wannan unguwa, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikinsu Allah ka musu rahama, Allah ka yafe musu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka tsohuwar kushewa da ainihin sabuwar kushewa ta maza da ta mata, ta yara da ta manya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka musu rahama. Allah ka ji kan musulmi inda duk suke. Ubangiji Allah ka gafarta musu. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayenmu da suka yi sanadin zuwan mu duniya, Allah ka saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka gafarta musu, ka ji kansu, ka taimake su, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mana ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ladan da kake baiwa iyaye, Ubangiji Allah ka baiwa iyayenmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka gafara da rahama da kake wa iyaye, Ubangiji Allah ka wa iyayenmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu zaman lafiya. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan ainihin majalisi na wannan unguwa, shugaban malamai na wannan unguwa da dukkan masu taimaka masa inda duk suke, Allah ka taimake su baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ainihin kwamitin wannan tafsiri ka saka musu da alkhairi. Ɗaiɗaikun malamai da suke zuwa da kuma ƴan uwan almajirai don sauraron wannan bawan Allah da ke karanta da mu a koda yaushe, Ubangiji Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka taimaki kowa, ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka fi mu sanin bukatun kanmu, ka wadatu da mu gaya maka bukatun mu ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka kai kake da abubuwan biyan bukatun da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah, kai ne wanda gajiyawa bai shafe ka ba ya Allah. Ya Ubangiji, kai kake halittawa ba a halittar ka. Ubangiji, kai ne mai ainihin halittawa.
Haka ne.
Ubangiji Allah, baka da uwa, baka da uba, baka da abokin tarayya a sama da ƙasa, ba a shawartar ka ya Allah. Kai kake aikata abin da ka so a yadda ka so, yayin da ka so, sadda ka so, akan wanda ka so. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka kaddara alkhairi a gare mu ga rayuwar mu baki ɗaya. Ubangiji ka sanya mu aljanna ka tafi Firdausi, ka yafe mana kusakuran mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairan duniya da lahira, da wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, kafin mu sanin su, Ubangiji Allah ka ba mu. Ubangiji ka raba musulmi da kuncin rayuwa, ka raba mu da talauci, ka ƙara raba mu da talauci. Ubangiji Allah, ka hore mana, ka kawo mana arziki, ka kawo mana yalwa na arziki ya Allah. Ubangiji ka sada mu da arziki, ka sada mu da albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka inda duk alkhairi yake Allah ka sada mu da shi. Ubangiji Allah, duk inda sharri yake, inda duk yake, Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka kai mana tsaro da kariya daga gare ka. Ubangiji ka amintar da mu. Ubangiji ka amintar da mu. Ubangiji ka so aminci a gare mu. Ubangiji ka so aminci a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan masu buƙatu, Ubangiji Allah ka biya musu. Iyayenmu mata da suke sauraron wannan malami da ke karantar da mu, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Ka kai ainihin arzikin ka ɗakunan su, ka ƙara musu haƙurin zama da mu. Iyalanmu Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Marasa lafiyan cikin su ka ba su lafiya. Ubangiji ka taimake mu, ka ba mu taimako, ka ba mu kariya duniya da lahira. Ubangiji ka tausaya mana, ka ji tausayin mu. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah ka amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط أنت الوهاب. سبحان